Tinubu ya samu labarin zanga-zanga da 'yan Najeriya ke shirin yi on 29. Bisa wannan dalilin ne ya bada babban sako ta hanyar ministan yaɗa labarai na ƙasa.
Zanga-zanga. Shi dai harkar zanga-zanga ba abu bane mai alfanu ga jama'a gaba baki ɗaya. Mun sha ganin inda aka yi zanga-zangar nan, mun kuma ga inda abun ya kai su. Duk ƙasashen duniya da suka je suka shiga wannan harka na zanga-zanga, a idan ka lura ba a kwashe lafiya ba. To ba mu san Najeriya ta shiga cikin irin wannan hali. Shi yasa shugaba Bola Ahmed Tinubu ke kira ga 'yan Najeriya, musamman samari kenan za a ce da 'yan mata, wato mutane matasa, su yi haƙuri. Lalle ana duba wannan al'amari. Idan ka lura, akwai mataki na farko da gwamnati ɗauka na a samu.
In taƙaice muku, ba iya wannan bayani ya ba, ya bayani akan an ɗauko hanyoyin da za a warware wannan matsalolin da suka jawo za a yi zanga-zanga a ƙasar Najeriya. Domin mutane idan suka duba da shinkafar da aka bayar jihohi jihohi, ciki har da Abuja. Wannan ma na ɗaya daga cikin hanyar da aka ɗauko domin warware matsalolin da Najeriya ke ciki. In yanke muku labari ya koma gajere, ma ya magana akan CNG wanda aka yi magana sa kwanaki tun 29 ga watan, inda gwamnatin Baba Bola Tinubu ta yi magana akan mota mai amfani da gas. Za a kawo ta domin rage wa 'yan Najeriya sauƙin zirga-zirga da amma ku sani ba, cikin bayanansa bai ce dole ɗan Najeriya sai ya bi wannan abin da suka faɗa ba, domin ya ce shawara ce. Shin ana ku ra'ayin me kuke ganin ya fi dacewa? Sannan a ƙarshe kuma, ya maganar zanga-zanga ta daga shi an ɗauko maganar gyara? Kowa ya tofa albarkacin bakinsa.
Subscribe my YouTube.